Simi, anya ko yarinyar nan ko za ku haifi ɗa mai ido ko a gidan ustaz?
Hajiya, tun da fa kin ji kin gani har kika sa na je na ɗauko ta, ai kawai yi za a yi.
Kin sa ne firgita ni? Wato lokacin na ji hayaniyan nan na leƙo na ga kuɗin ji harshen ta sama sama sama. Kuma ni na san yarinya ce mai haƙuri lokacin da santa mai tarbiyya. To wannan girman ta na isa kai. To wannan zuciya ki ta ɗauko kai kirkina da zuciya mai kyau. Ko ta uban ce ne?
Ai, ni kin ga ni ba ta ɗauki halina ba. Ai ne ke ganin ni mai sanyi ce. Duk ƙanƙantan mutum ni ina daraja shi ina girmama shi. Bana kowa mutum rashin kunya. Kuma yau duk ƙanƙantan mutum in na aure shi zan ba shi darajarsa na shekarun aure. Saboda a iya sama da ni. To amma ita daban take, ni kaina ban san ina ta ɗauko irin wannan ɗabi'ar zuciyar ba. Ita matsalar ta guda ɗaya, in dai za a taɓa ni ko kai waye sai ta ci mutuncinka. Ke ba ni ba ma, in dai za a taɓa babba sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yawwa, an zo gurin. To kin ga ko insha Allah ko in ku tashi gidan ustaz. Wannan rashin kunya da matan suke mai da wannan rawar kan gajeren ka ku abala ta da shi a taka mun ɗa ko a rena mun ɗa ba. Ce Allah ya ka abokin zama.
Gaskiya gaskiya ne, ya huta. Ai ba shi da matsala. Ai idan ana faɗan sai ta karɓa mai faɗa.
Masha Allah, haka nake so dama. Ana taɓa shi kowa ta keta shi. Kai mu daidai ani wallahi zo ke mun alheri. Wallahi kai. Na ji an haɗa wannan aure. To Allah ka sa aure fa alheri.
Amin.
Ai ƙoƙari za a yi gaggawa a ɗaura auren nan.
Eh, hakan yayi, hakan yayi, hakan yayi.
Idan ku shiga ku samu ku shawara ku. Ki aika wa dangin ubanta. Ke ma da naki dangin a san abin da za a wuce gurin.
To.
Yawwa, an kai masa shi ma ya huta da bakin cikin matan nan. Ina dalili.
Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne. Amin ya Allah, amin.
Mariya Kilkibiya, a matsayin ki na wadda take da tarbiyya ta addinin Musulunci da ake da buƙatar a ga misalai daga gare ki, kuma a matsayin ki na uwar gida ran gida, ya kamata a ce gidan nan ya zauna lafiya a sanadin ki.
Haba ustaz, yanzu a cikin gidan nan wai duk abin da aka yi ni kake ɗauka kake ɗora wa laifi.
A'a, ba haka ba ne.
Kana ganin fa abin da aka yi fa ba fa daidai ta yi ba fa.
Ba ina nufin wai kina da laifi ba, ina nufin ki riƙa sassauta zukatanki. Bi ma'ana kamar yadda ni ma nake haƙuri, ke ma ki dinga haƙuri da wasu abubuwa. A riƙa saita su, abu ya tafi lami lafiya, ba sai da tashin hankali ba.
Na ji zan riƙa saita wani abu, amma dole sai ka bani dama. Kai ne za ka bani dama ka buɗe min ƙofan idan na ga ana abin da ba daidai ba, shine zan gyara abin da ake yi, shine zan sassauta. Amma in zo ina mata magana ta zo ta kunna kiɗa, wai kiɗa a gidan ustaz.
Kamar me kenan?
Ba zan iya juran ganin haka ba. Kana ustaz kuma a zo ana kiɗa a cikin gidanka, kaga hakan ya kamata ya dace kenan?
A haƙiƙa kina da gaskiya. Bai kamata a ce ana buga ganga a gidan ustaz ba. Kuma kiɗa wato ainihin irin na dujal, na badujala, abubuwan wato ainihin babu daɗi. Na gani da idanuwana.
To ka gani ba ma sai na faɗa maka ba tunda ka ce ka sa wa sa'idiya.
Eh, amma ina nufin a siga da kika bi ta wato ainihin isar da saƙon ita ce aka samu akasi. Inda an bi ta a hankali, shi addini an nasiha an fi buƙatar wato ainihin a ja ra'ayin mutane da kyautatawa da maslaha sai su fahimce ka. Amma in kika zo mata a zabure, ita ma za ta ƙara zabura ne.
Dama zaburarriya ce, dama a zaburan da take, don ni wannan ban ga nutsuwa a nan ba. Ni yanzu ba wannan ba. Ni yanzu ka bani dama idan na ga an ƙara irin wannan kuskuren zan yi mata magana cikin nutsuwa. Idan ta fahimce ni kalas, idan kuma bata fahimce ni ba daga nan sai ka san matakin da za ka ɗauka.
To alhamdulillah ala zalika, ai buƙata ta kenan na baki wannan damar. In dai zaki bi ta cikin maslaha ki gyara mata, haka nake so ai. A haka a haka a hankali sai ki ga wato ainihin kin shiga cikin ƙalbinta, ita ma ta fara ƙaunar ki, sai a zauna lafiya.
Ni ba sai ka ƙaunace ni ba ma, idan ta ƙaunace ni me zan yi mata, me za ta yi min?
A'a, a'a ba komai. Wannan yanzu ne don saboda kina cikin wato ainihin zafi na kishi, amma nan gaba za ki gane.
Kishin ma rasa wacce zan yi kishi da ita sai wannan? A wannan abin zan yi kishi?
Ba komai, a bar dai maganar nan, a bi a hankali. Ni dai buƙata ta na baki dama idan har ainihin wato ainihin kin ga abin da ba shi da kyau, ki magana. Abin da ya shafi addini ba wai na son zuciya ba, an fahimce ni.
Shikenan. Ba zan yi son zuciya ba kuma zan gyara duk wani abu da take a cikin gidan nan na rashin kyauta da rashin.
To alhamdulillah ala zalika. Masha Allah. Kin ga an samu maslaha ai, haka nake so ai. Alhamdulillah, kibiya. Haka nake so, masha Allah, masha Allah.
Ko irin waƙoƙin nan na Ustaz ka daina yi min ɗan yabon nan ba.
A'a. Allahu akbar. Ana habibiki, ana habibiki ya kibidiya. Sai in rera miki mana. A'a.
Wallahi kuma waƙan ta yi daɗi. Ƙara yi mu gani.
Alhamdulillah. Ana habibiki, ana habibiki ya kibidiya. Wato da ainihin lokacin da nake tuburarre ne, ina nufin a baya lokacin ƙuruciya, mun yi waƙa da kaina fa har waƙoƙin turawan nan ba wadda ba na yi. In kika ji ina wato ainihin abin da suke cewa rap.
Ai na ga har wani haka kake yi da hannunka kana haka kana
Na sububa, na zububa, bani mare, mana mana hidima mai zabuba, duka waɗannan waƙoƙin da mun yi su fa.
Gaskiya Ustaz Allah ne ya taimake ka ya taro ka ya tattaro ka ya kimtsa ka guri guda.
Shirya aka samu. An fahimce ni, shi sa ba na so ku ƙufula ni. In na fuskanci wato ainihin barazana, in na zabura, rai ne zai ɓaci fa.
Amma fa har yanzu dai da saura.
A'a, yanzu alhamdulillah la zalika wannan fa sirri ne ni da ke tsakanin miji da mata. Kar fa ki gaya mutane a baya na yi rafin. Kar a gaya musu fa.
Ba wanda zai ji amma idan za ka ringa yi min.
Masha Allah. A'a sai a riƙe miki mana.
Kuma ba za ka yi wancan ba.
Eh, kibiɗiya, kibiɗiya ta. A, na, masha Allah.
A gaskiya Ustaz, ni ba ka mun adalci. Kai fa ka san I can't do without rawa da kiɗa, amma wai just like that kana gaya min akan cewa wai in bar kiɗa in bar kiɗa har a zo ina sa kiɗa na ana hana ni.
Angela, na san yadda kike da waƙa da rawa, ke gwana ce. Kuma ni da kaina na gaya miki cewa wato ainihin ba za a takura ki ba, ba za a hana ki ba, ki girgije. Kina da gaskiya. Amma dai ni na baki dama. Ki rawa a gidan nan.
To ai ni ma ganin hakan ne shi ya sa aka ganin na saki jikina nake yin abin da nake so. Ni gaskiya in ba rawa ba kiɗa fa, I no dey enjoy myself o.
A'a, ni kaina ina da buƙata, ki mini in gani. Amma abin da nake so ki fahimta, zan baki dama ki waƙarki. Amma waƙoƙin inda suka saɓa ba a buƙatar wato ainihin waƙa da za a zagi wani. Kuma abin da nake nufi, kar ki saka wata waƙa da wani yare da abokiyar zamanki ba za ta gane yaren ba, za ta ɗauka da ita kike, ba za ta fahimta ba. Ki waƙarki amma kar ki waƙa irin waccan. Haka zalika, kar a ɗauko waƙa a riƙa kiran Jesus, akwai mishkila. Eh, bi ma'ana a bari kar waƙar ta shafi abin da ya danganci addini.
To ai Ustaz, ni ban taɓa playing irin shi ba fa tunda na shigo gidan nan, ban taɓa playing ɗin irin waƙoƙin mu na can ba saboda I am trying to be like you people.
Ehe.
But amma ina, this your wife, she get problem o.
A ba na so wato ainihin ki riƙa magana akan abin da ya shafe ta, kamar yadda na san ki ke ma ba ki da damuwa da wani. Shi sa fa nake son ki, Angela. Ki manta da wannan bayani, ba ki da matsala. A dai san irin wace waƙa za a yi idan na zo, a yi mini in gani. Eh, amma a kiyaye kar a fita waje a riƙa yin wata waƙa ko wata rawa da za ta firgita ta. Kin ga idan ita ba za ta iya yin rawar ba, za ta ji haushi. Amma in na dawo na ga abata ai kin ga masha Allah. Haka nake son ki ai. Yawwa Angela.
To shi kenan. It's okay.
Yawwa Angela.
Insha Allah I will try my best, zan daina wasu abubuwan da na ga ba ka so.
To madalla, madalla.
But ina da issue da kai.
Ne kuma?
Akan maganar aikin nan, ban ga ka ce min komai ba.
A'a, a'a ba matsala. It is on process.
Are you serious?
Ah, I'm serious. Muna tattaunawa da mahaifiyata da kuma na gaya miki dai muna so mu shawara ko muka yi istihara mu ga abin da ya fi dacewa. Insha Allah, very soon ina nufin kurkusa zan sanar da ke halin da ake ciki.
To menene kuma istihara?
A'a, muna neman wato ainihin zaɓi na alkhairi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
To,
Na'am, duk abin da za ka yi addinin musulunci ya ba da dama ka nemi zaɓi a gurin Allah. Akwai lokuta da ake samu a gana da Allah subhanahu wa ta'ala ko da ba a gan shi ba. Allah yana kallon ka. Domin shi Allah in ba ka ganin sa shi yana ganin ka. Shi ne mahalicci.
kuma shi zai gaya maka ga abin da ya kamata.
Insha Allah za ki fahimci haka ke ma nan gaba. Za ka gane. So ina so ya zamanto abin da zaki akwai alkhairi a cikinsa.
It's okay.
Yawwa ina son mu samu blessing na Allah a ciki.
Even me too.
Ya kar ki damu, kar ki damu. Yanzu ina yi magana fufu na a bani in tauna shi.
Ah, ai yanzu ba fufu. Kawai akwai aku, na dafa aku.
Aku?
Yes.
Ko da aku kuturu ne zan ci in dai ki kika dafa shi Angela.
Ah, it's not aku kuturu, it's aku.
Aku.
Yes, with egusi soup.
A bani aku ina son egusi.
Ai na san za ka koya ai. I will teach you how to eat our food and soup all.
A'a, ina so. Ina so. A'a, I have already learned.
Ina tare da ke, ina koya kawai. A bani shi in buga shi.
You enjoy it.
Ka san an ce taɓa kiɗi taɓa karatu.
Na'am.
Amma wannan hadisin na Bahaushe ne. Kai yanzu kai ne ka yi su haka?
A'a, abin da yake faruwa.
Na'am.
Ta gaya mini cewa ba za ta iya rayuwa ba sai da wato ainihin tana ɗan tiƙar rawa. Sai na ce babu laifi.
Na'am.
Ki tiƙi rawa, ki girgije mini, amma fa a gida, a ɓangare na kenan.
Na'am.
Bi ma'ana, dan ni ma na gani ba laifi ba ne. Ke kuma ƙibɗiya kin saba da taƙwara. Ki ci gaba da taƙwara za ki taimaka wa gidana.
Na'am.
To wato ainihin sai aka sami saɓanin fahimta.
Na'am.
Sai wato ainihin idan ta zo sai ta tiƙi rawa a falo. Ita kuma ƙibɗiya babu wani abu wato ainihin da take ganin sa. Ta yi shiru fa sai a sami matsala.
Eh, na'am.
Wannan abin shi ya jawo matsala da har aka yi ta wato ainihin samun saɓani. An fahimce ni.
Subhanallah, na fahimce ka.
Amma wato ainihin na ɗan ƙoƙari na fahimtar da ita Angela ta gane cewar ba fa wato ainihin laifi ta yi ba, amma dai a canja wa abin salo, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Sai ta sake bijiro mini. Idan fari tana zaune a gida, in fa ba ta yi rawa ba, ba ta da wato ainihin ɗumani ba nutsuwa ba walwala.
Ba walwala.
Da haka tana da buƙata.
Subhanallah. Sai ka ce ‘yar mazari?
Haka take, a ba ta dama ta ci gaba da zuwa gurin aiki.
To fa, to yanzu abin da ya kamata kenan ka bata damar. In ka bata dama amma kuma za ka sa mata ido fa. Ka ga ya ake ciki. Kamar ita kyamarar taka ta gida, yaya al'amuran nata yake?
Na'am. A'a, ita ai a gida ne kawai. Ka ga yanzu kamar misali, kamar yadda na nuna maka a ɗazu, idan ka kalli nan yanzu ka ga yanzu za ka ga hoton gidan ya fito abin da kyau.
Na'am. Eh. Eh. Yawwa to. A'a. Subhanallah. To ai an kuma.
Assalamu alaikum.
An kuma. Subhanallah. Sun tunzura shi wallahi. Wallahi ka tunzura. Abin da za ka yi ta yi kenan sai ta tunzura ka. Wallahi sai su gafalar da kai wallahi ka gafala haka kawai. Subhanallah. Wannan abin bai daɗi ba wallahi. Kullum kai a tunzura kake kawai. Ba ka da wata ɗumanina. Subhanallah.
Hello, Lalos. Hab, kai tsaye, tsaya mana ka ji kai wallahi ka fiye ƙorafi. Dan kana da damuwa to wai ka tsaya mana ka ji haba kai wallahi dole sai ka sa ran mutum ya ɓaci. Eh mana na sani fa momi ce kawai ni ma ina zaune fa ba wani shiri ba wani mai kawai ta wani min ina irin kira nan na oya oya na urgent kawai ta wani sani na fito. Ka gani daga ni sai kayan jikina ko kaya babu a jikina haka na tsawo inda ta tafi. Eh mana. Kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa yau komai in gaya maka iya wuya komai dare muna tare. Ina ma gamawa kai zaka zo ka ɗauke ni mama inda nake.
Ke,
Ina zuwa zan kira ka.
ki kashe wayan nan.
Zan kira ka. Momi ina haɗa deal ɗina kawai za ki zo don Allah momi ki wani wasa.
Gidan. Me yake damun ki? Kina waya a gidan mutane kina ɗaga murya kowa na jin ki.
Momi to ba zan yi waya ba? Dan kawai na zo baƙunta sai in ƙi waya momi?
Na ce gidanku. Kin ji ko ke butar kashin ki ba? Ha'a. Gidan nan suna ganin kima na suna ganin mutunci na ina da daraja a gidan. Sai ai kike dariya? Gidanku. Me kike dariya? Ki ji yarinyar nan. So kike ki nuna masa ni da ke ɗin duk abu ɗaya ne? Ai gara ki haƙura. Me ya hana ga ɗaki ki shiga ɗaki ki wanke a ɗaki mana wa zai ji ki?
Na yi ta kiran tun a cikin ɗakin ayyaki shi yasa na fito nan gurin kuma na samu network nake kira.
Ki shiga ban ɗaki. Amma kina ɗaga murya sai kin ɓarar min da mutunci a cikin gidan nan hankalinki zai kwanta. Ki saurare ni ki ji. Ina fa da target a gidan nan.
Ni momi gaskiya tsaya ma ni ban gane ba. Wai momi ma ni me ya kawo ni ma cikin gidan nan wai kiran me kika ni fa yanzu bakin bayanin me na zo yi.
Ki kwantar da hankalinki. Ko ma me ya kawo ki ai za ki ji. Ai daga kanki in na yi haka ne haka target ɗin nawa zai samu shiga. Shine ina da target. Wuce ki je ɗaki ki yi kayan ki a ɗaki. Kar ki kuma fitowa ki waya. Sai kin tona min asiri.
Mommy target plan A and B.
Gidanku. Za ta tona min asiri. Ina da target.
Ke ce sila yar banza mai katon ciki. Ke ce sila. Ke ce sila. Kwankwaso, ni ba na cin wuya.
Assalamu alaikum. Haba Angela, me kike yi haka Angela? Da hankalinki da tunaninki baki ga abin da nake yi ba ne?
Me kike yi? Ai ko ni ban ga abin da kike ba. Kuma mene miki? Zaman ki kike, ni na zo ina jin kiɗa da kawai kina so ki tare min jin daɗi na?
Baki ga abin da yana hannuna ba ne fa, karatu nake kuma Alkur'ani ne fa a hannuna fa, Kur'ani ne fa a hannuna Angela. Kin ɗauko wannan abin MP kin so kin kunna kiɗa. Kin taɓa ganin inda aka haɗa karatun Kur'ani da kiɗa? A ina kika taɓa gani?
In ban da gulma ma da munafunci, na hana ki karatun ki? Ban hana ki karatun ki ba. Shikenan da na fito ina jin kiɗa a cikin gidan nan sai kice za ki mun magana, wai me yasa ke ba za ki so a zauna lafiya ba ne a cikin gidan nan? Daga jin kiɗa ta shikenan ba zan saka wala a cikin gidan mijina ba. Look, kin ga bana son wata hayaniya a cikin gidan nan, kamar yadda kika cewa akan cewa wai karatu kike nema, kiɗa na nake ji. Let me enjoy myself. Kin gane ai?
Angela, ba a taɓa haɗa karatu da kiɗa. Ƙur'ani ya fi gaban wasa. Idan ana karanta Ƙur'ani ko hayaniya ba a so a yi, barantana jin kiɗa. Don Allah ba na son dai faɗa da ke. Ba na son hayaniya, ki yi haƙuri. Ba dai miji ba ne, ni na ma bar miki mijin Ustaz. Uwar gida kuma amarya a gidan Ustaz.
Ke ki shige ɗaka mana, ki shiga ɗaki. Ki shiga ɗaki ki je ki karatu ki, ban hana ki ba.
Ya ina miki magana a hankali kina min hayaniya, me yasa kike haka? Na fa ƙofar ɗaki na ne fa. Ni fa kika fito kika samu a gurin fa, amma kin zo kina ta faɗa kai ya Allah.
In kin ga ba za ki iya ba, get inside your room. You should go inside. You get it? Ehe, kar ki hana ni jin daɗi na. Kwankwaso, ni ba na cin wuya.
Ina roƙa miki Allah ya shirya ki.
Yar banza ne.
Ina roƙa miki Ubangijin Allah ya shirya ki in shiryuwa zaki. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, alhamdulillah, gara da ka zo ka tarar. Ganin idonka.
Me ke faruwa? Angela, what's happening?
Ka dai gani matarka, ka kalli abin da ke hannuna, karatu nake kuma karatun Ƙur'ani nake yi. Ta ɗauko kiɗa ta zo tana ta jin kiɗa Ustaz. Haba Ustaz.
Wannan wani irin al'amari ne, ta ya za a haɗa wato ainihin karatu na Alƙur'ani da kuma ganguna na kiɗa? A Angela, naki ne wancan, kashe tukunna.
Kuma Ustaz, kai ka bani dama ka ce min idan har na ga ana jin kiɗa a cikin gidan nan, kai ba ma kowa yake jin kiɗa a cikin gidan nan, ka hana jin kiɗa, ka hana shan waƙa, na hana. To ya za a yi wai kamar kai a cikin gidanka matarka ta fito har da tana rawa tana juyi kuma ina karanta Alƙur'ani? Kaga hakan bai dace ba, to shi yasa ma ka ga na yi mata magana.
Malama, ba duk wanda kika gani ba ki ce ni din aka baki oda akan cewa ki dakatar da ni. Ustaz, ni na ga dai kaman kai ka sa ni in ringa abin da nake so a cikin gidan nan, kace lokacin da nake so in gana sakata in wala a gidan nan in bararraje, baka hana ni ba. Ka ce mun ringa jin kiɗa ta idan ina so dan watsa jinin jikina.
Abin da nake so da ku, ko ma a ya wannan al'amari ya kasance, shi Alƙur'ani al'amari ne na musamman, ba a cakuɗa shi da komai, kuma ba a buƙatar hayaniya. Hasali ma, shi ba a da buƙatar makarancinsa ma ya kasance ba shi da tsarki. Balantana kuma a haɗa shi da wato al'amura waɗanda suke matsalaƙan kowa ya sani, kiɗa baya daga cikin addini. Wannan ganga ta disco bai kamata ba. Don haka dukkanin ɗan musulmi yana alfahari ne da Alƙur'ani, kai kowa ma in ya bi Alƙur'ani zai zauna lafiya. Domin Alƙur'ani manual ne na rayuwa, bi ma'ana shi ya koyar da dukkanin yadda za a ci gaba da rayuwa a zauna lafiya. Don haka ba na buƙatar yin haka. Dangane da abin da kuka ambata gaba ɗayan ku biyu, abin da za a yi shi ne. Yanzu dai wannan kika zo da ita ko?
Yes.
To abin da nake magana kai, ni na ba ku dama, to dama ta dai guda ɗaya ce. Ta yaya wato ainihin zan iya danƙa muku ita gaba ɗaya? Don haka yanzu zan raba gardama. Ke na baki dama ki biya. Ke kuma Angela na baki hagu. Da haka ki ɗauki Alƙur'anin ki ki shiga ciki. Ke kuma ɗauki MP3 ɗinki, ke ma ki shiga ciki.
Ina godiya Ustaz.
Gaskiya abin da ka yi yanzu shine abin da ka yi yayi daidai sosai, kuma Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu.
Wai me? Me yasa ne za a bani hagu? Ita a bata hagun mana, ni a bani dama.
Babu damuwa, a shiga ciki. Ki ma shiga ciki.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin ya Allahu amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin muna cikin babban jihadi. Sai kuma an yi da gaske. Wannan al'amari Allah ka iya mana. Allahu akbar.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwana sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwana.
Ai ni in gaya maka da ba kai aka bani a matsayin miji ba, gaskiya ban san da wani irin asara zan tafka ba.
Hankalina ne ya tashi, shi yasa ban sanar da ke batun farko. Saboda ba na so wani abu na baƙin ciki ko kuma labari mara daɗi ya riske ki, dan ba na son tashin hankalinki.
Matar aboki.
Yanzu ni kike gaya wa munafiki? Babu ko kara. Ni fa mijinki ne fa.
Miji? Su miji manya. Au in kai mijin nawa ne ba zan gaya maka ba idan ka kauce daga kan hanya? Baka da aiki kullum sai ƙarya, sai yawo, sai gantali. Wai yaushe zaka girma ka san ka riga ka girma ne ka bar wa'ancan munanan ɗabi'un naka don girman Allah. Wallahi Tahir ban yi sa'ar miji ba wallahi.
Ban san me kake nufi ba, ban san ina ka dosa ba Tahir.
Matar aboki.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba. Saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.